أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. سلامه عليه على آله الطيب الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أصدق الحديث كتاب
Na zama kansa.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis, wata na Muharram yana da kwana 28 shekara da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda kuma yi daidai da kwana na 16 na watan tara shekara na miladiya yana da 2020. In ba manta ba, yau shine darasinmu na 19 cikin jerin gwanon darussa da muke gabatarwa a cikin wannan littafi mai albarka, shine Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah.
Zan ja da kace yanzu na
Bayan wannan, kamar yadda na gabatar, yau za mu tashi inda malam yake cewa: wa'alam anna al-khuruja an at-tariqi ala wajhaini.
Duba cikin abin kashi wannan.
Malam ya ce wai sani lalle mutum ya fita akan hanya madaidaici yana zuwa ta huska guda biyu ne, a ce wani ya ɓace ko kuwa ya saba da hanya wanda yake na katari. Malam ya ce yana kasantuwa ne ta fuskoki guda biyu. Na farko shine farajulun qad zalla an tariq, wani lokacin zaka ga mutum ya darje daga barin hanya na shari'a, mana ya fita kan layi, wa huwa la yuridu illa alkhair, amma shi wannan mutum a kashin gaskiya alkhairi yake nufi. Malam ya ce fala yuqtada bi zalalihi, ya ce a wannan lokaci ba za a yi kwaikwayo da shi a cikin darje wanda yi ba, fa innahu halikun, domin shi karan kansa a wannan lokaci ya hallaka, ya hallaka saboda hanyar da yake bi ba hanya ne wanda yake mai kyau ba. Wa rajulun anada alhaq, sannan wani lokaci kuma za a yi a samu mutum wanda yake anada alhaq, shine yayi tashin anci daga barin karɓan gaskiya. Anada shine yayi tashin anci daga barin karɓan gaskiya, ya san cewa gaskiya ne amma sai yayi kunnin shegu, kamar yadda wasu suke faɗa.
Wa khalafa man kana qablahu min al-muttaqin, ya kuma saba da waɗanda sun ka wuce gabaninsa na mutanen ƙwarai. Malam ya ce fa huwa dallun mudil, ya ce kaga irin wannan mutum shi karan kansa ya ɓace, mudil, kuma yana son ya yi ƙoƙarin ɓatar da mutane. To malam ya ce shaitanun marid fi hadhihi al-umma, ya ce to wannan huska, malam ya ce shaiɗan ne marid wanda yake mai ƙarfin kai fi hadhihi al-umma, a cikin wagga al'umma. Haqiqun ala man arafahu an yuhadhdhira an-nas min. Malam ya ce ya cancanci dukkan wanda ya san irin wannan mutum ya yi ƙoƙarin tsoratar da mutane daga barin shi. Wa yubayyana lin-nasi qissatahu, ya yi ƙoƙarin bayyana wa mutane shine wa. Li'alla yaqa fi bid'atihi ahadun, mun gane, don kar wani ɗaya ya fada a cikin bid'ar da yake da'awa a kai, fa yahlika, alabashin ya ɓace. Wannan zance na Imamul Barbahari, kamar yadda ya nuna, hatta a rayuwarmu na yau mutum yakan iya ya auna, in dai kana lura za ka iya ka auna wa'yanga maganganu da Imamul Barbahari ya yi shekaru masu yawa a baya. Mutane Imamul Barbahari ya kasa su kashi biyu. Kashi na farko, akwai wanda ya fita kan hanya ko ya zamanto haka, amma manufansa da runguman wannan bid'a ko shirka yana da kyakkyawan manufa, saboda haka aka nuna musu. Shi sa shi kuma kyakkyawar manufar da ya yi ma wa'annan jagororinsu ya sa ya riki abin nan da hannu. To shi malam ke cewa irin wa'annan mutane kar ka yi wasa ka bi su. Me yasa? Sai malam ya ce a nan malam ya ce saboda sun saba ma wa'anda sun ka wuce gabaninsu na mutanen ƙwarai. Mun gane, kar a yi kwaikwayo da shi, saboda shi wannan halikun ya hallaka. Ashe waɗanda suke da kyakkyawan manufa ba su gano an ɗora su akan ɓata ba, ko su karan kansu gobe kiyama ba su da uzuri, ba su da uzuri. Ina fatar muna fahimta. To amma akwai wani shi ya san abin da yake kai ɓata ne, kuma yana ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga wannan ɓata. To kaga wannan malam ya ce shi karan kansa ya ɓace, kuma yana ƙoƙarin ɓatar da wannan mutane. Wa'yan ga husaku guda biyu duka malam ya ce mu yi bara'a da su, mu yi bara'a da su, saboda na farko bai san cewa shi yana kan ɓata ba, na biyu kuma ya san abin da yake kai ɓata ne har yana ƙoƙarin to dukkansu hanyarsu. Shi ne a Sheikh Salah Fauzan al-Fauzan zai sharhin wannan bayani, ya ce
A lokacin
malam
ya wasafta a cikin magana
ta at-tariq as-sahih, hanya mai kyau, alladhi yajibu an yasira alaihi al-muslim, wanda yake zamantowa wajibi dukkan musulmi ya bi wannan hanya, fi aqidatihi wa dinihi, cikin abin da ya shafi aqidarsa da kuma addininsa. Zakara anna Man yakhruju an hadha at-tariq, malam ya ambata cikin maganarsa cewa dukkan wanda ya fita daga barin wannan hanya, fahuwa ahadu rajulain, ya ce to shi ya zamanto ɗayan abu biyu ne ko ɗayan mutane biyu. In dai ba ka kan akida nagartacciyar akida, ba ka kan akida tsaftatacciya, ba ka kan addini ingatacce, to kai kana cikin ɗayan abu biyu ne. Shine malam ya ce arrajulul awwal, mutumi na farko. A nan kar ka ce wurin fassara ka ce arrajulul awwal, ka ce namiji na farko, wannan kuskure ne. An kawo sunan namiji ne min babu taglib, min bab at-taglib. Shi sa wurin fassarawa in kana maimaita cewa ar-rajulu al-awwal, namiji na farko, so da yawa masu saulara suna ganin cewa ana fidda mata ne, ana ware su cikin wannan tsari. A'a, abinda za ka ce inda ake maganar namiji da mace shine inda zai zo a haɗa su wuri ɗaya, ko kuwa inda aya ko hadisi nufi bi zahirihi anna al-murada huwa ar-rajul duna al-mar'a. Amma in ya zo ala itlaqihi fal khitabu yashmal ar-rijal wan nisa, wa innama ikhtussa ar-rajul min هذا المكان من باب التغليب. Mun fahimci? Sai sa in zaka ce sai ka ce ar-rajulul awwal, mutum na farko wanda ya shafi shi namijin dawa da kuma mace. Man kharaja ghaira muta'ammid, dukkan wanda ya fita akan hanya amma ba ganganci yayi ba, bal yuridul khair, manufansa shine alkhairi, lakinnahu salaka tariqa ghayr alkhair, amma ya shiga hanyar da yake ba hanyar alkhairi ba. Wal ijtihadu la yakfi, malam ya ce fama kawai baya isuwa, wa in kanat niyyatu sahibihi saliha, ko da ce niyyar mutum yana da kyau, niyyanka na da kyau, amma kan abin da kake ba abu ne mai kyau ba, har abada wannan bai isa ba. Sai ya zamanto abin da kake kai na gaske ne kuma kana da kyakkyawan mai niyya. Wannan shine zance da Fudail ibn Iyad yake cewa idza al'amal idza kana salihan wa lam yakun sawaban la tuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun salihan la tuqbal, hatta idza kana khalisan sawaba. Mun gane? Sai dai in ya zamanto khalis, mana an yi shi da kyakkyawan manufa, sannan kuma sawaban ya ce muwafaqatis sunna, ya zamanto ya dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam ya ce wa maqsaduhu hasanan, kuma manufansa mai kyau ne, labudda an yakuna ma'a zalika ala tariq sahih, tare da wannan duka yana buƙatar kuma ya zamanto yana kan hanya ingantacce. Fa hadha yu'tabaru mukhti'an, malam ya ce irin wa'anga mutane ɓangare na farko ana ɗaukan su a matsayin masu kuskure ne. Mai kuskure kuma ana ƙoƙarin jan hankalinsa ne zuwa ga abin da yake kai. Shi yasa zaka ga wanda ya riki abu da ƙarfi yana yi da ikhlasi amma abin baya da kyau, so da yawa akwai saukin kai kuma yana da tsaukin al'amari in ka nemi ka jawo hankalinsa. Shi yasa mai da'awa yana buƙatar mu lura da wa'annan mutane. Mun gane, duk sanda za mu zo muna cewa ai wani kafiri ne ko jama'a kaza kafirai ne, ya kamata fa mu lura da cewa daga cikin wa'annan jama'a fa malam ya kasa wa'annan jama'a ko wannan aqida kashi kashi biyu. Akwai wa'anda yake wallahi ba ganganci ba ne, su an nuna musu alkhairi ne, kowa kuma yana son ne alkhairi. To dole ka san su, ka san hanyoyin da ya kamata ka bi don ka yi ka fidda su. Da ce za ka zamna da su gaba da gaba ka jawo hankalinsu, ya ce wallahi ban san haka ba ne, amma tun da yau na gane, na sake wannan hanya kenan kwata-kwata. To da uslubinmu a wurin da'awa muna amfani da irin wannan, kai asali ma mafiya yawancinmu masu da'awa Ba mu san irin wannan kasowa da Imam al-Barbahari ya yi bayanin su a nan ba. Ba mu san cewa akwai waɗanda ba su san cewa kan kuskure suke yi ba, kuma ba mu san cewa wasu daga cikinsu suna da kyakkyawar manufa ne a wurin bin wannan abin da suke yi ba. Sai muna haɗa dukkansu muna musu shaɗin kaɗanya, muna ganin dukkansu al'amari ne ɗaya. A'a, to ga Imam al-Barbahari ya bambanta muna wannan da kuma wancan. Shi sa na farko sai ya ce wannan makoran inda za ka ajiye shi ne ka ajiye shi a matsayin cewa mukhti'un. Ma ma'ana mukhti'un? Shine mai kuskure ne. Wa man wafaqahu ala dhalika, da kuma wanda ya dace da shi akan haka, wasara ma'ahu, ya kuma tafi tare da shi alal khata'i, akan wannan kuskure, wa huwa ya'lamu khata'uhu fa huwa haliku. Alhalin shi a wannan lokaci ya san cewa kuskuren, ya gane kuskurensa. Malam ya ce to irin wannan mutum halakakke ne. Shi yasa in zaka ja hankalinsa sai ka ce wannan hanya fa da yake bi hanya ne na halaka, ya kamata ka bar shi, ya kamata ka daina. Ga asalin hanyar da Allah ke so da manzon Allah. In ka kore masa abin da yake kai, ka nuna bai da kyau, dole kuma ka buɗe masa hanya wanda yake mai kyau. Ko wannan shine tsarin musulunci. Amma kar ka zo ka kore masa abin da ya shekara yana son abin kuma zuciyarsa ya kamu da abin, kana ture abin kuma ba kawo masa madadinsa ba. A'a, dole ka kawo masa ne madadinsa. In ka ce mutum kar ya yi zina, to dole ne ka yi ƙoƙarin kwaɗaitar masa da hanyar aure. In ba kuɗi ne, ka ce je ya nemi aiki ya fara yi. In ya so ma samu, ya aya ɗaki, ya gyara ɗakin, ya je ya nemi wanda yake so, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga a lokacin ka masa maganin zina ko baka masa maganin zina ba? Eh, in mutum tsace-sace yake yi, sai ka ce masa wani ka daina satan nan, ka yi ƙoƙari ka shiga, in ka iya ma wurin aikinka ka samar masa aiki. To kaga ka yaki wannan abin nan, domin haka ne tsarin Allah. Ma nan sakh min ayatin aw nunsiha, sai Allah ce ne na'ti bi khairin, na'ti bi khairin, na'ti bi khairin min, na'ti bi khairin minha aw mithlaha. Mun zo da kwatancinsa, mun zo da sama da shi ko kuwa da kwatancinsa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kalubalanci mushrikan Makka. Duk abin da kake tsammanin cewa za su yi su zo maka da shi, to Allah ya zo maka da Qur'ani wanda yake ya fi shi. Allah ya ce cikin wata aya yake cewa la ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqq, sai ce ne wa ahsana tafsira. Duk abin da mutum kake sha'awa a wurin arna, in ka koma ga musulunci zaka ga Ubangiji akwai natsuwa, akwai komar baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ce li'anna hadha tariqu halak. Malam ya ce saboda wannan hanya ne na halaka, hatta walau lam yata'ammad sahibuhu al-khuruj, ko da ce ma'abocinta bai yi ganganci a wurin fita ba, wa inna ma huwa yaltabisu alkhair, sai dai yana gwamutsuwa da alkhairi ne. Wani lokacin kaga yayi alkhairi, wani lokacin kaga me ya aikata abin da yake, wani lokacin kaga ya faɗi alkhairi, wani lokacin ko kaga ya faɗi sharri. To irin wa'yan ga mutum akan iya daga musu kafa, a yi ƙoƙarin rarrashin su, ana jan hankalin su. Wallahi in Ubangiji ya nufe su da alheri, sai ga Ubangiji ya ganar da su. Ai da yawa na 'yan bid'a da yau suke alfahari da cewa su 'yan sunna ne, ai sun taɓa yin bid'an sannan suka samu me, suka shigo cikin ina, suka shigo cikin sunna. Sun taɓa yin bid'an ko ba su taɓa yi ba? Sun taɓa yin bid'an. Malam ya ce wa hadha huwa halul kathir min alladhina yabtakiruna ibtikaratin min indi anfusihim fi ilmi al-aqida. Malam ya ce wannan shine halin mafiya yawa na waɗanda suke ƙoƙarin ƙage-ƙage daga gunsu a cikin ilmayya na tauhidi. Mun gane, kaga mutum wai shi ya kafa wa kansa akida, ya tsaranta wa kansa abin da yake son tsari da yadda yake son ya tafiyar da akidansa ko ya ɗora mutane a kansa. Shi yasa aka ga kun ga ɗarika na sufiya suna da yawa. Mun gane, Tijjaniya, Kadiriya, Shaziliya, Nakshbandiya, Khalwatiya, Rifa'iyya, Yakubiyya, ga sunan dai.
Kuma duk baki ɗaya sunan naki ne na mu'assisan wa'annan, ko ya zamanto sunan nakin su kai tsaye, ko ya zamanto lakubban su ne, ko ya zamanto ƙasashen da sun karayu sun ka gina wannan akida, sai wannan akida tasu ta shahara da wannan. Mun gane, akwai wasu akida ma da su ma suna nan ana kiransu Sanusiya, su ma akida ce na sufaye. Galibin wa'annan akida suna ƙasar Libya ne da wasu makamancin hakan. Mun gane? To irin wa'anga menene akida? In ka duba kamar ɗarikan Tijjaniya, shi Sheikh Ahmad Tijjani shi ya tsaranta wa kansa yadda yake son akidarsa ta kasance, ya kuma ɗora kuma al'umma da mabiyansa kuma a kai. Haka in ka je kuma kan Khalwatiyya ko Rifa'iyya ko Shaziliya. Sannan ka zo a Shi'a, Shi'a tana da manya-manyan akidu guda huɗu a karkashinta, kuma kowane gaba daga cikin wannan duka shi ma akwai ritsa ciki. Muna da Rafiza, muna da Zaidiyya, muna da Nusairiya, sa'an nan muna da Batiniya. Mun gane, wa'anga su ne gabobi, afwan, muna da kuma Ismailiyya. To wa'anga in ka duba sunan nakin mutane ne, sunan nakin waye? Mutane ne sun kasa wa kansu. Zaidiyya nisbatun ila Zaid, Ismailiyya nisbatun ila Ismail, Nusairiyya nisbatun ila Nasir, Nasiri, wa hakaza, duka sunan naki ne. Sannan in ka je kuma ka duba silsila kuma za ka ga, domin shi yasa nake magana cewa shi an ci siyasa ne. Shi'a ko Rafidanci tun farkonsa har karshensa bai da alaka da addini, wallahi siyasa ne. Shi yasa za ka ga rabe-rabe a cikin shi'anci suna da yawa, suna da yawa. Mun gane, ga Isna Ashariya, ga Ismailiyya, ga Nusairiya, sannan ga Zaidiya. Wannan su ne manya-manya daga abin nan, sai kuma dai ƙanana akwai kuma Alawiyya da wasunsu. Mun gane abin da sani ce muku siyasa ne. Izan mutum daga cikinsu, kamar matsalar Ismailiyya, nisbatun ila Ismail, yana da 'ya'ya mu doke shi kamar biyar. In ya zo ya faɗi ya mutu, mabiyan ubansu nan kowa kuma daga cikinsu kuma da wanda kuma yake so, shi je kama wannan, shi je kama wannan. Lokacin kuma an samu rarrabuwa kenan wurin me? Wurin akida. To haka shi an ci ta tafi. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa na ce muku shi an ci 100% siyasa ce, ba ta da alaka da ni da addini. Ko batun wai an kashe Husaini ko kaza kaza, duka siyasa ce, wallahi ba ta da alaka da me? Da addinin musulunci. Ina fatar muna fahimta. To haka al'amuran suke. Yanzu ba gashi nan wasu sun zo daga cikin ahli sunna sun ware sun ce wai su ahli sunnati wal mimani wal istiqama. Ga ahlul kalam, ahlul kalam ya ɗauki Jahmiya, ya ɗauki Jahmiya, Mu'tazila, Asha'ira. Mun gane, da kuma ka duba suna ne, Jahmiya nisbatun ila Jaham bin Safwan. Sannan wannan Mu'tazila shi an sa mata suna Mu'tazila ne saboda itizalin da shi Jahm ibn Safwan yayi a majalisin Hassan al-Basri lokacin da yake zamne a gabarsa, ya wani tambaya, Hassan al-Basri ya ba da fatawa sai ya ware. To ware wannan min al-i'tizal wa huwa al-ibtiad. Mun gane, shi aka samu wannan akida cewa mai Mu'tazila. Mun gane, min al-azl. Antum ma'i? Sannan kuma Asha'ira nisba Abul Hasan al-Ash'ari, wanda yana da asali ga Abu Musa al-Ash'ari, domin salsala ne na abin nan su. To kaga wa'anga duka tawashi ne irin wa'anga abubuwa da an ka gina a kai zai taɓa zamantowa addini? Ba zai taɓa zamantowa addini ba. To shine malam ke magana cikin waɗanda suke runguman waɗanga akidu sun kasu kashi biyu.
Akwai waɗanda ya rungumi ne tsakani da Allah. Akwai wani kuma ya san abin da yake yi, amma yana da wani mummunar manufa ne a kasa da yake son ya cimma don ya batar da mutane. To shine malam ya ce na farko akwai damar a daga masa kafa, a bi shi a hankali, saboda akwai alkhairi tare da shi, amma tare da haka fa shi ya ɓace. Amma na biyu shine malam yake magana a nan cewa a har wayo na farko malam yake ko ya ce wa hadha huwa halul kathiri min alladhina yabtakiruna ibtikaratin min indi anfusihim fi ilmi al-aqida, fa hadha amrun la yajuz. Malam ya ce irin wannan ma da kansa bai halatta ba, wala yutabi'una alai, bai kamata a bi shi kuma akai ba. Wa sahibuhu laysa ala sawabin, malam ya ce ma'abocin wannan ba shi kan katari. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul an'am aya na 153 ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce wannan lalle wannan hanya na kenan mustaqiman mikakke, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subul, akul ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, albashin tararraba muku hanyoyi ku rasa gane hanya na Allah wanda yake mikakken nan. Sai malam ya ce fa ayyu sabilin, ya ce kowane irin hanya yukhrijuna an siratil mustaqim, zai iya fidda mu daga hanya madaidaici, fa nahnu narfiduhu, lalle mu za mu ki wannan hanya, walau kana sahibuhu yaqsidu alkhair, ko da ce ma abocin alkhairi yake nufi, mu ba za mu bi ba, matuƙar ya bar mu kauce daga barin hanya madaidaici. Wa niyyatuhu tayyiba, ko da ce niyyarsa mai kyau ne, fa nanu la nutabi'uhu ala dhalika, mu ba za mu taba bin sa akan haka ba. Malam ya ce wa huwa in istamarra ala khata'ihi fasa me fasayulu ila alhalak, ya ce idan ya tabbata kuma akan halak, ya ce domin dukkan wanda ya bar hanya ingatacce in ya shiga hanyar tafiya to zai riki wani hanya wanda yake mudayyi'atin, wanda zai tozartar da shi ya batar da shi, to halak, ya halaka. Masalan yanzu in na ce maka za ni Tamal, Northern Region, kowa ya san Northern Region nan ne ko? Ba hanya haka ba ne. In ka kama hanyar Swami ko ka wuce Ofinsu, ka je ta Cima, sannan ka ratsa ka je Kintampo ko ka kama, ba ka kai Tamal kenan ba? Eh, sai mutum ya zo ce maka za shi Akra, amma wannan hanya ya doki, don Allah kai ka kana ga kamar cewa zai cimma manufansa, zai kai inda yake so. Shi yasa kai kuma kakka ce za ka bi shi. Yanzu idan mutum buɗe min wannan, yanzu idan mutum ya ce maka za shi Accra sai bi hanyar Tamal, don Allah kai ka bi shi, ko da ce kana nufin zuwa Accra ka bi shi. Eh, to ya mutum zai zo da hanya ba hanyar Allah ba, hanyar manzon Allah ba, kai kuma ka san cewa wannan ba hanyar Allah ba ne, tunda ya zo da sunan shi ai ba hanyar Allah ba ne. Yanzu ta yaushe Tijjaniya zai zamanto addini, alhalin ka san sunar wani ne, me shin kuma fa ka san shekaran da aka haife shi, tun musulunci an haifi musulunci shekara 1000 da yan kai, ya Tijjaniya zai zamanto addini? Ya Kadiriya zai zamanto addini? Ya Shi'a za ta zamanto addini? Ya Istikama za ta zamanto addini? Ya Ahmadiyya zai zamanto addini? Eh, domin Ahmadiyya nisbatun ila Ahmad Gulam. Eh, kuma akwai sunansu Kadiyaniya. Kadiyan suna ne daga cikin sunannakin wani kauye daga cikin Pakistan. Ya addini ko zai zamanto haka? Eh, ashe daga sunan za ka gano cewa wannan ba hanyar Allah da manzon Allah ba ne. Kamar yadda yake in mutum ya ce maka za shi Accra ya kama hanyar Tamal, ka san wannan ya ɓace hanya, ko ba haka ba ne? Na rantse da Allah, duk wanda zai yi ma Allah bauta A cikin ɗaya daga cikin waɗanga sunan naki, to ya ɓace. Allah mana kariya, su kuma Allah shiryar da su. Sai malam ya ce Ammar rajul Thani, amma kaga mutum na biyu, fahuwal muta'ammidu lil khuruj, shine wanda yake gangancin fita daga barin hanya madaidaici. Fa huwa ya'rifu al, shi ya san gaskiya, wa ya'rifu anna ma kharaja ilayhi annahu batilun, ya san abin da ya fita zuwa gare shi wanda yake batacce. Lakin ya ta'ammadu al-khuruj an al-haq, amma yayi gangancin fita daga barin hanyar gaskiya, bi qasdi idlalin nas, kawai don ya batar da mutane. Akwai da yawa na akidu da yau sun ka bunkasa, sun kai yawa a duniya. Asalin wanda ya asasa ta yayi ne saboda shi ya samu suna. Malam ya ce al'awwal qasduhu islahun nas, ya ce kaga na farkon nan, ya ce manufansa shine ya gyara mutane, lakinnahu lam yasluku at-tariq as-sahih, sai dai ya kuskure hanyar da zai bi don ya gyara mutane. Wathani, amma kaga na biyu, kasa da idlalin nas, shi manufansa tun farko don ya batar da mutane ne, wa sarfihim an at-tariq as-sahih, kuma ya juyar da su daga barin hanya mai kyau. Fa hadha shaytanun, mala ya ce wannan shaytan ne, li'anna ash-shayatina yukhrijuna an-nasa an as-sirat al-mustaqim, saboda shaytanu yana daga cikin aikin su fidda mutane daga barin hanya madaidaici. Yaqulu Iblis li rabbih azza wa jal, Iblis yana faɗa kamar yadda ya zo cikin Suratul Araf aya na mai lamba 16, Allah ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wannan aya ce ta Alkur'ani, amma a harshen wa? Iblis. Ya ce ya rantse da Allah, la'aqudanna lahum, zan zamna musu, siratakal mustaqim, hanyan ka madidicin. Wani hanya ne madaidaici? Shine hanyar da manzon al-Islam, hanyar da manzon Allah ya zo da shi na musulunci da kuma karantarwar musulunci. Shi ɗan ya yi alkawari sai ya yi ƙoƙarin fidda mutane akan wannan hanya. Yanzu tambaya da zan muku, shi ɗan ya cimma burinsa ko dai bai cimma burinsa ba? Ya cimma burinsa, ya cimma burinsa. Sallan mu ma akwai tsalau na turawa ciki, na rantse da Allah ko in liman ya zo ya tsaya ya ja amma zuwa nasi, na rantse da Allah an gama sallah sai a dinga saki, ko ba ka ba ne? Saki za a dinga yi. Amma mutum yakan iya zamna 90 minutes har da extra time 30 minutes ko yana kallon shi ɗan ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Eh, amma bayan Fatiha ana ja wanda fa ƙwallo da ka duba 90 minutes, har da 30 minutes additional na extra time. Don Allah wa zai nuna mini ladan da mutum zai samu? Akwai. Amma hatta cikin sallah aka ce ma karatunka shine karatu da wanda ya karanta, kai mai tsalwaran shi, kai ma ka samu irin wannan lada. Ina ga ammani ya karanta ko ya karanta Suratu Kuluhiya, Suratul Jin ko Tabaraka, da mo ayoyin ke da yawa, harufan ke da yawa a wannan lokaci, kuma ladanka ke yawa. Amma duba yanda Iblis ya lalata zuciyar musulmi, ya gama da shi, yana jin daɗin ya zauna ya kalli ƙwallo 90 minutes, amma yana samun kunci da damuwa in liman ya karanta Sabbi a bayan sallah. Ba haka ba ne? An gama da shi ko ba gama da shi ba? Eh? Azumin da muke yi cikin watan Ramadana, in ba don rahmar Allah da tausayinsa ba, na rantse da Allah kamin a gama azumin nan kashi 80 cikin dari ba su da azumi, saboda babu wanda azuminsa ya hana masa dukkan abubuwan da Ubangiji ya haramta ga mai azumi. Ko ba haka ba ne? Ga mutum ya yi azumi cikin watan Ramadan, yadda yake taɓa mata, yake mu'amala da mata, haka yake.
Kaga mutum ya yi azumin watan Ramadan yana faɗace-faɗace, yana faɗar basa da kalamar banza, ko ba ka ba ne? Saboda manufanmu da azumi shine kar ka ci abinci kawai, kuma kar ka sadu da mace. Kuma azumi ya fi ƙarfin wannan abubuwa da kai yanzu ke ɗaukan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man sama Ramadan, ko dukkan wanda ya yi azumi, walam yarfuth walam, ko ku tuna min hadisin, eh, ban ji ba. Idza sama ahadukum falam yarfuth walam yafsuk, mai manzo Allah ya ce? Raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Bai yi cin mutunci ba, kuma bai yi maganganun basa ba. Basa shine magana na jarbanci da magana na fasikanci da wasu abubuwa. Zai dawo kamar ranar da uwarsa ta haife shi. To don Allah, tsakani da Allah, yau masu azumin wannan zamanin ga wane ne ba wanne ne ba? Masu Larabawa da wasu ƙasashe na Turawa suna ƙoƙarin kwatanta irin wannan, mu ƙasar Afirka sai dai kawai a ƙyale mu. Ba haka ba ne. Mutum ma da azuminsa ya je ya yi sata, da azuminsa ya je ya yi me? Ya yi sata, da azuminsa ya je ya yi abin da yake bai dace ba. Mu koma mu kalli aurayyanmu, Yahudanci ke da yawa ciki ko dai Musulunci ke da yawa ciki? Mu zo wurin sunanmu, mu zo wurin mace-macenmu, Yahudanci ke da yawa ko dai Musulunci ke da yawa? Eh, Yahudanci ke da yawa. Shi yasa wannan yana daga cikin alkawali da Iblis ya ɗauki, sai ya tabbatar cewa ya ɓatar da al'umma baki ɗaya. Mun gane? Malam ya ce yuridu an yasrifahum anhu ila tariq ila turkil munharifa. Malam ya ce yana ƙoƙarin, manufansa shine ya juyar da su zuwa ga hanyoyi waɗanda yake karkatattu. Wan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daraba li hadha mathalan. Manzon Allah kuma ya buga wani misali ga irin wannan, hina ma khatta khattan mustaqiman, lokacin da yayi zane zane miƙaƙƙe, wa khatta haulahu khututan ukhra, ya kuma yi wani hanyoyin daban-daban a bayansa wanda yake lankwasashe. Faqala lil khattil mustaqim, manzon Allah sai ya faɗa akan zane layi da yayi wanda yake miƙaƙƙen ne, ya ce hadha siratullahi, wannan shine hanyar Allah. Wa qala lil khututi al ukhra, ya kuma faɗa kuma ga wa'annan hanyoyi daban, ya ce wa hadhihi subulun, ya ce wa'anga su ne hanyoyi, ala kulli sabilin minha shaytanun, a kowace hanya kuma akwai shaiɗan yana zamne wurin, yad'un nasa ilaiha, yana kiran mutane zuwa gare ta. Allah muna kariya. Hadha mithalun wadih, Allah ya ce wannan shine misali mai gamsarwa kuma fili a dangane ga aya da ke cikin Suratul An'am, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. A yau kuma wannan hanya madaidaiciya ita ce hanyar ahli sunnati wal jama'a. Dukkan wanda ba hanyar ahli sunna yake ba, to ya kama as-subula, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya bi fatafarraqa bikum an sabilihi, za ta rarrabe muku hanyoyi. Shi yasa 'yan sufaye wani irin rabe-rabe ne ba su samu ba, 'yan Shi'a wani irin rabe-rabe ne ba su samu ba. Haka za ka ganin rabe-rabe ne yana zuwa ne kowane lokaci. Hatta wannan gari da muke da shi, na ba ku shekara 20 zuwa 30, manya-manyan shehannan garin ga sai an dawo su ma sun kafa nasu kuma mazhabi na tarika. Ku rubuta inda ruwa mai kaga dai sun mutu ba su da ɗarika ko su ma suna kan ɗarikan ubangidansu ne. To ina tabbatar muku nan zuwa shekara 20 zuwa shekara 20 she su kuma an kafa musu ne. Domin waɗanda yanzu suke nan, shehannansu da sun ka mutu sun ga irin taka rawan ganin da suka yi, sun ga irin rayuwansu, su zuciyarsu ba zai ba su cewa waɗanda sun kai matsayin a kafa musu ɗarika ba. To amma jikoki da za su zo nan gaba ne, ba su ga abin da kakanninsu sun kai ba, za su ɗauki kakanninsu nan a matsayin lalle ai yau waɗanda sun ka ɗauki Shehu Tijjani ko Ahmad Ibrahim Anyas ba kamar yadda waɗanda sun ka rayu da su sun ka ɗauke su ba ne. Ina fatar muna fahimta.
To wannan shine bata, kamar abin da ya faru cikin tarihi na kissan mutanen Annabi Nuhu. Kaga shaidani da ya zo ya batar da su mutanen, sai kuma bai dawo ba. Su dai sun yi mutum mutumin su ne kawai sun ajiye, bai zo ya yi barazana a kansu ba, sai dai su ya sa musu tunanin cewa kun inga tunawa da su. Amma bayan da su waɗannan sun ka kau, jikoki suka zo su ma suka kau, tattaba kunni da ba su ga rayuwan kakanni ba, balle su ga rayuwan kakannin kakanni, suka ce to ku ai wannan abubuwa da aka yi yana da tarihi, manufansa shine kaza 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 kaza. Shaidani sai ya bar sun ka dawo suna bautar su, alhalin kakanninsu ba bautan suke yi ba, me suka yi? Na tunawa ne. Amma jikoki da tattaba kunni sun zo sun ɗauke su a matsayin me? Allah. Shi yasa zaka ga yanzu shehannanmu da ake yin su a yanzu a cikin Ghana, za ka ga iyaye ‘ya'yansu suna yin kubba ne akan kabarinsu, ko kuma a gidajensu ake. Yanzu haka akwai wani uwarsa da ta mutu ma cikin gidansa an ka abin ganga an ka gina. In shehannai za su shigo cikin gidan, sai an je wurin kabarin uwar na, an je an yi abin da za a yi na tsafe-tsafe. To yanzu in wa'anga sun kau, generation da za su zo baya me za su ɗauki wannan kabari? Yasa na ce muku a koyi tauhidi sosai, saboda akwai jan aiki gaba. Na rantse da Allah akwai jan aiki mai gaba. Allah, in dai za ka yi irin wanga bayani, to kai da mutane wallahi ba za ku shiga inuwa ɗaya ba. Amma ka ci gaba, wal aqibatu lil muttaqina. Karshen al'amari naku ne ba nasu ba ne. Kai dai ka tsaya tsakani da Allah da kyakkyawan manufa, na rantse da Allah sai ka ci nasara. Amma wannan gari namu akwai jan aiki, ba ƙaramin aiki ne akwai shi ba. Amma wani lokacin ba ma ɗaukar cewa akwai aiki. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ce وقال للخطوط الأخرى وهذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو الناس إليها، هذا مثال واضح ويطابقه ما ذكره الشيخ هنا. Yace abin da Sheikh ya faɗa a nan, ya ce yana jacewa da irin wannan. Fa innal ladhi yukhriju bin nasi an sirati al-mustaqima ila subul al-muhdatha al-mubtada'a la yuridu lahum al-khair. Yace lalle wanda yake fidda mutane daga barin hanya madaidaici zuwa ga wa'annan hanyoyi da anka kirkiro wanda yake ta bid'a ce, la yuridu lahum alkhair, baya nufin su da alkhairi, wa inna ma yuridu lahum halak, kawai abin da yake nufin musu shine bata da hallaka. Wa huwa shaytanul ma da ya ce to shi ya zamanto kamar shaydanin su. Mun gane, sawa'un kana min shayatin al-ins aw min shayatin al-jin. Malam ya ce ya kasance shaydani ne na aljanu ko dai shaydani ne na mutane. Nan da ake maganar batun shaydan da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganar cewa akwai shaydani da yake zaune a hanya, ba lalle ba ne ya zamanto shaydani nawa na aljani. Hatta mutumin da kaga yana ƙoƙarin ɗora mutane akan shirka da bid'a da kafirci da ra'ayi irin tasa waɗanda yake baya da alaka da musulunci, to wannan shi ma shaidani ne kamar irin shaidani na aljanu. Mun gane? Sai malam ya ce alaina an nuhadhira min hadha ashad min alhadar. Malam ya ce yana buƙatar mu yi takatsantsan, matuƙar takatsantsan, min al-awwal, daga na farko, li anna hadha muta'ammidun li idlalin nas, saboda wannan yana ganganci ne wurin batar da mutane. Sai malam ya ce qauluhu fa huwa dallun mudil, shi wannan nabiyun ya ɓace kuma yana ƙoƙarin ɓatar da mutane. Shaitanun marid, ya ce wannan kumurgin shaidani ne, ai huwa dallun fi nafsi, shi karan kansa ya ɓace, wa mudillun li ghairi, kuma yana ƙoƙarin ɓatar da waninsa. Wa huwa shaitanun marid, ai mutamarrid, wanda yake mai tashin anci, yuridu sarfan nasi an siratal mustaqim, domin yana ƙoƙarin juyar da mutane daga barin hanya madaidaici. Qawluhu haqiqun ala man arafahu an yuhadhdhira an-nasa min. Da malam Imam al-Barbahari ya ce ya zamanto dole akan dukkan wanda ya san shi yayi ƙoƙarin tsoratar da mutane daga barinsa. Wa yubayyinu lin-nasi qissatahu, yayi ƙoƙarin bayyana wa mutane wane ne wannan mutum nan.
Li'alla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlik, saboda kar wani ɗaya ya fada a cikin bid'ansa alabashi ya hallaka. Malam ya ce hadha alladhi kharaja anil haqq, kaga wanda ya fita daga barin gaskiya muta'ammidan, yana nufin ganganci, la yajuzu suquta an. Malam ya ce bai kamata a yi kawaici a daga masa kafa ba kwata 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 kwata, bal yajibu an yukshafa amruhu, yana ƙoƙari, yana buƙata a ƙwarin yawa mutane hakikanin al'amarinsa, wa yufaddaha, a kuma kunyatar da shi, mun gane, wa yufaddaha khizyuhu hatta yahdharuhu an-nas, ayi ƙoƙari a kunyatar da mutane, a nuna wa mutane kaskancinsa don mutane su guje shi. Wala yuqalu, bai kamata a dinga cewa annasu ahrarun fi ra'ayi, mu a bar kowa da ra'ayinsa ba. Domin irin wannan abin da ake faɗa kenan ko? Akwai wani mutumi da ya bidiyon shi ke circulate cikin social media, yana maganar batun ya sunan shi, batun na Aisha. Bari in duba in na gani. A ni zan duba, ba zan bayyana ba. A ko dai na share ne. Kamar na share fa. Na share. Yana magana batun cewa wai duk hadisan da sun ka zo cewa, kamar na nuna ma cikin ku wani ko? Eh? Kamar na nuna daga cikin ku. Na yi raddi a kan shi. Afuwan. Yana magana akan wai Nana Aisha ne, wani magana ne haka ya faɗa, ba zan
Wallahi gaskiya ne. Addinin musulunci, in za ka yi addinin musulunci,
Yana abin nan da ina son ku ji.
Wallahi gaskiya ne. Addinin musulunci, in za ka yi addinin musulunci, ka yi shi bisa yaƙini, ka saya da Allah, ka saya da tsoron Allah, ka bi manzon Allah.
Taimako.
Amma yawancin malaman ga kace za ka bi su, wallahi wuta za su kai ka. Wallahi wuta za su kai ka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya zo da addinin ga. Addinin ga shi fa Allah ya zama ibara, ya zama jagoran addinin musuluncin nan. Kuma ku zo kuna wasu maganganun da ke gwada Manzon Allah ma ba adili ba ne.
A taƙaice abin da yake son ya nuna, wai hadisan da suka zo suka nuna, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka tambaye shi wane ne ya fi so cikin rayuwarsa, ce Aisha ko? Sannan aka tambaye sannan wa, sai ce ubansa. Ya ce da ka ce wa matan manzon Allah fatara ne, ya ce yanzu in ka ce ya fi sunna na Aisha, ai kai ba adali ba ne. Ka gani? To kaga lokacin da'ufat talib wal matlub kenan. Shi bai san cewa adalci kashi biyu ba ne, domin ko Qur'ani haka ya zo da shi. Adalci na farko mutum na mallakar shi shine abin da na masrufin rayuwa, na tufafi. In kana da mata sama da ɗaya, duk abinda za ka sai ma uwar gida ka sai ma amarya, duk abincin da za ka ba uwar gida da amarya ka yi la'akari da yawan ɓangaren uwar gida ka sai dace da su, kuma ka kuma yi la'akari ko da dace amarya ɗiyanta ɗaya ne, uwar gida kuma da ita da 'ya'yanta guda biyar ne, she kowane wata ka so buhu ɗaya ka ajiye. In na uwar gida ya fara karewa ka ce ba ta da tausayi, ka yi adalci? Ba ka yi adalci ba, ko ba ka ba? To amma akwai adalcin da manzon Allah bai iya yi, shi yasa in ya sawo abinci ya kawo sai ya ce ma matansa, ya ba kowa, sai ya ce hadha qismi fi ma amlik, Allahumma hadha qismi fi ma amlik, la ta'khudhni fi ma la amliku wa anta tamlik. Allah, wannan shine rabona da nake iya mallaka, amma Ubangiji kar ka kama ni cikin abin da yake bana mallaka kake mallaka. Maluma suka ce shine soyayya. Wannan kuma aya ya tabbatar, Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, sai ce me? Walau harastu. Wannan al'adl nan shine al'adl innal mahabba la yumkin bi halin li rajulin tahtahu akthara min zawja an ya'dila bainahuma fil hubbi, la yumkin bi hal, bai taɓa yiwuwa. Amma adalcin da manzon Allah ke mallaka har da al'ummansa shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum, sai Allah ce ni alla ta'dilu fawahidatan fawahidatan amma aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Kaga wanga adalci daban, wancan kuma adalci ne daban. To amma kaga shi abin da yake me yake faɗa. To yanzu wannan magana da ya faɗa, sai na yi talikin maganan, sai na haɗa bidiyon da audio, sai ina shai da ya shiga wani group da yake malumma ne suke da yawa a cikin groupin, she suke cewa wannan magana bai kamata a dinga yin shi ba, saboda wannan mutum da alamun jahili ne, bai kamata kuma a dinga magana na jahili ba. Sai na ce to zalika mablaghuhu min al-ilm, duk wanda ya wannan magana wannan shine makwaransa. Mu kuma da yasa muka yi wannan magana muna da mahangan da yasa mun kai wannan magana. Na farko, wannan magana ban san yaushe mai shi ya faɗa ba, kuma ban san ina ya tsaya ya faɗa ba, amma dai da alamun cewa wannan magana da ya faɗa according to video nan a ɗakin sai ya zamna yayi ko a ɗakin wani, a taƙaice dai abu ya saya, amma social media ta ɗauko maganar ta kawo mana ko ba ta ɗauko ta abin nan ba. Wannan maganar nashi ya shiga a cikin kunnin jahilai. Yau kuma a duniya jahilai suke da yawa ko dai marasa, ko dai masu ilimi ke da yawa. Yanzu in kai kana dubar kai malami ga yadda za ka ɗauke shi ba komai ba ne, to jahilan da sun kafi ka yawa su ya za su ɗauki maganar? Sa'annan na biyu kuma nake nuna musu cewa kamar fa wannan shi ya sa sakaici da aka yi a ƙasar Accra. Wancan da muka yi wa'azi na ce babu waɗanda suka taimaka wa yaɗuwar Shi'a a Accra sai dai malumman Ahli Sunna. Dalili kuma abin da ya sa na faɗa, yau in ka kasa in kowane gidaje 10 a Accra duka, tara duka akwai ɗan Shi'a ciki. Tara duka akwai me ɗan Shi'a ciki. To ina zuwa malumman da suke wannan kasa mafiya yawancinsu da suka yi sakaici ba tashi an yi bayani ba, bai yadu ba? Ina tambaya, bai yadu ba? A nan unguwa Tafo istikama da ta kamari a dai a kuma shi dai wurin ta fara da ya zamanto akwai tsakaici wurin da'awa akan istikama. Yanzu a Tafo, subhanallah, istikama yanzu ya zamanto kaman ba aibi ba ne.
Kuma 90% daga cikin waɗanda sun ka rungumi istikama duka cikin ahli sunna ne. To ina amfanin kawaici? Waɗanda suke magana kun ce a su yi su hikima, ku kuma masu hikiman ba ku sauko kan saha kun nuna hikimar ku wurin da'awa ba, kun zauna gida, sai dai kawai in mutum in ya fito ku za ku jejin shi. Wani irin al'amari kenan, al'amura da suke faruwa. A'a, to kaga wannan malami Imam al-Barbahari ba shekara nawa ke ne wannan magana? Me ya ce? Malam ya ce wala yuqalu annasu ahrarun fi ra'ayi, mutane a bar kowa da ra'ayinsa, kowa na da hurriyatul kalam, shine freedom of speech, ihtiramur ra'yi al-akhar, ya kamata kai mi ka respect idean dan uwanka da ra'ayinsa. Malam ya ce kama yudandinuna bihi al'ana, kamar yadda yanzu mutane suke mi faɗin wa'annan magana min ihtiramin ra'yi al-akhar. Malam ya ce fal mas'alatu laysat mas'alatu ara, ya ce mas'alan ya wuci batun ra'ayin wani ne, ra'ayin wani ne. Al mas'alatu mas'alatu ittiba, ya ce mas'alan mas'ala na biyayya ne. Me shin ya bi manzon Allah? A'a. Me yake kai? Yana kan bata, yana kuma kiran mutane zuwa ga bata, bai kamata a ƙyale shi ba. Shi yasa malumman ahli sunna bai kamata a daga kafa ga 'yan ibadiyya ba, saboda 'yan ibadiyya sun kama tashoshi suna wa'azi. In kai ka gane, mabiyanka waɗanda yake ba su yi karatu ba sun gane ne? Ashe ya kamata kai ma ka fito, tun da sun zo suna da'awa suna kare mutuncin istikama. 'Yan shi'a a Alpha Radio suna da tasha sun fara yaɗar da shi'anci, ai bai kamata ƙungiyar ahli sunna ta samu zama ba, ta samu sukunin zama ba. Ko sautu da ake da shi na kafofin abin nan da na zuriya duka ya kamata a dinga bayanin tsantsan sunna, kuma a nuna kuma khatarin shi'a da kuma istikama. Ba abin da ya kamata yi ma. Kun ga zango muna maganar ahmadiyya, me yasa babu magana ahmadiyya? Saboda su ahmadiyyan da kansu ba wasu suna kiran mutane zuwa ga ahmadiyyancin ba ne, ko suna kira? Ba su kira. To kaga irin wannan ne a ka'ida ta da'awa ya kamata ku daga musu kafa, saboda kar ku zo ku dinga magana cikin al'ummanku har a samu waɗanda yake za su yi interest su bi su inda suke don su koyi wannan akida shigo da shi cikin zango. Nan ne ake son ku yi me? Ku yi kawaici. Amma duk sanda suka tashi su ma suna da'awa, to ya kamata a tashi su ma a taka musu birki. Wannan shine. Amma mutane sun zo suna yadar da shi'anci, suna yadar da istikamanci, ku ce kuma wai a shi for how long? Mu da muke yin nan ba mu da hikima. Allah kara muku hikima, ku shigo kan saha. Ko ba haka ba? Ba mu da hikima, mun tabbatar. Ku masu hikiman ku sauko. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce nahnu kad rasama Allahu lana tariqan wahidan, lalle Allah ya ajiye muna hanya wanda yake fili, wa qala lana siru alaihi hina ma qala, ya ce Allah ya ce muna mu bi kan wannan hanya lokacin da ya faɗa cikin suratul an'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ba amr ba ne. Kuma gaban sai Allah ce wala tattabi'u as-subula fa ayyu shakhsin yatina wa yuridu minna an nakhruj, ya ce dukkan wanda zai zo muna yana son mu fita an hadha sirat, akan wannan hanya, fa innana awwalan, farko dai narfudu qawluhu, za mu kizancinsa ne, wa thaniyan nubayyin wa nuhadhdhir an-nasa min. Kun fahimci ko? Eh, kun fahimci? Duk wanda zai zo ya ce kaman ka bar hanyar alkur'ani da hadisi ka zo kan wannan hanya, farko kai ka kibinsa, na biyu kuma ka tashi kuma ka nuna ma waɗanda zai yi ya samu wasu ko ka tashi ka nuna musu cewa wannan mabarnaci ne, ba kan gaskiya yake tafiya ba. Sai malin ya ce wala ya sa'una as-sukut, bai kamata mu yi kawaici anhu daga barin wa'annan ba, li'annana idza sakatna anhu igtarra bihi an-nas. Malin ce domin in mun yi kawaici mutane za su yi ne, za su rudu, la siyama idza kana sahibu fasahatin, musamman ma idan wannan mai shi ya zama to yana da fasaha, wa lisan kuma yana da harshi, wa kalam kuma yana da alkalami, yana rubuce-rubuce musamman cikin social media a WhatsApp, Twitter, Instagram da Facebook, yana yawan rubuce-rubuce, yana Yaɗar da ideology, aqidar da yake nema ya tallatar, to bai kamata mu ja masa kafa ba. Dole mu tashi mu yi da'awa akai. Kaman Qur'aniyun, lokacin da shugabar Qur'aniyun a ƙasar Katsina ya kawo, an ka gayyace shi a wannan kasa, ina ga ya zo min nan ziyara ko mun zauna da shi. Ni ba shi ne mamakin da ne ba, waɗanda na gansu tare da su irin sani ne, su ma sun zama to abi Qur'aniyun. Kuma fa wallahi tallahi na san wasu daga cikin su fa ahli sunna ne. Nan ofisin ga muka zama, na san wasu daga cikin su ahli sunna ne, amma na yi mamaki, ashe nan ahli sunna mun yi barci ko ba mu yi barci ba? Eh, mun yi barci. Zuwan shugaban 'yan Qur'aniyun da ya zo garin ga yayi tasiri. Yanzu akan ga Alfa Radio fa suna da abin nan, suna magana. Wani lokacin nan in sun yi magana, in ka ji kaman kanka ya fashe. To abin da ke da damuwa ne, in ka fito kuma ka kalubalanci abubuwan nan, kuma sai 'yan uwayenka kuma su ce kaman me ya kai ka? Wallahi 'yan uwayenka. Sheikh Najib jazahullahu khairan, na ga ya ɗauki wannan hamla, ya samu tesh abin nan tun da wurin suke zuwa suke baza kolinsu, dole shi ma ya je ya baza ne. Allah saka masa da alkhairi, kuma Allah masa jagora, Allah ya shige masa gaba, Allah ya bashi taimako duk inda bai zata ba. To haka muke so, haka muke so. Bai kamata ba wai a daga kafa. Shi yasa kullum ina faɗi muku, dewan malumma da kuke ganin sunna, na rantse da Allah, wurin cin su ne ba su son su kulle wannan wurin ci. Allah, wurin ci ne ba su son su kulle. Mun muka ce to ka ta cin wurin nan, mu ba mu damun ka wurin da kake ci, amma mu ma ka bar mu mu yi me? Mu yi wa'azin mu nuna wa mutane abin nan. She ga an je ana ai wannan kai suna yake so, ai wani kaza kaza ne, kuma fa ƴan uwayenka fa suke maka wannan abubuwa. Alhalin ga babban ƙalubale a gabarmu. Yasa ni har ina tambayan kaina, mu jama'ar ahli sunna ina muka fito, ina muka kai, ina kuma za mu? Wannan tambayoyi guda uku dole mu tambaye kanmu. Ina muka fito yanzu haka, ina muka kai, gobe kuma ina ne za mu? Allah sa mu dace. Ina ga lokaci ko mu kai ƙarshe. Eh, fa innan nasa yaktarruna bihi, lalle mutane za su rudu da shi, wa yaquluna hadha mu'ahhal, za su ce wannan ya ilmantu. Mun gane, hadha min al-mufakkirin, za su ce wannan ai yana daga cikin me critical thinkers, wanda yake su suna hangen nisa ne kamin su yi magana. Kama huwa al-hasan al-an, malai ce kamar yadda yanzu yake faruwa. Fal mas'alatu khatiratun jiddan, ala ya ce wallahi al'amarin fa yana da matuƙar tsotsayi, yana da matuƙar damuwa da tsotsayi. Yasa ina kiran kaina a matsayina ɗalibi cikin ɗaliban ahli sunna, kuma ina kiran na sama da mu malumman mu da ƴan uwaye gaba ɗaya. Na rantse da Allah, ilimin da Allah ya ba mu, ba mu da daman zama, ba mu da daman zama. Allah wannan na yi kalubalanci malumma da yawa na ƙasar Accra, nake ce musu sun yi karanci wurin samun halakatin durus al'ilmiya, halakat na ilimi, wanda ma yanzu yake fama shine dan uwana amini na Sheikh Abdulra'uf Fafana, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya shige masa gaba, Allah ba shi kariya. Wallahi cikin sati gaba ɗaya littattafai yasa ne yake karantar da al'umma. Wallahi kuma da kyar kuma ka samu kuma cikin ƙasar Accra kuma wanda ke yi irin shi. Na ce inda ce wannan karatuttuka an same shi ne shekara 20 baya, ina tabbatar muku da shi a ba samu zama a cikin ƙasar Accra ba. Sai sa mu mutanen kuma shi Allah ya mana arziki, malumma an sassa durus ana yi, akwai ana yin Bukhari wurare daban-daban, ana yin Muslim, ana yin ga littattafai da dama ana yi, ko ga kitabut tauhid, ga Bulugul Maram, ga Riyadus Salihin, dukkan malumma ana karantarwa. In za a ci gaba da irin wannan karantarwa, to barnan da aka samu yan akidu daban da suka shiga suka yi barna, to ina tabbatar muku iyakansu kenan. Nan shekara 10 mai zuwa waɗanda za su taso kuma su za su yaki waɗannan abubuwa baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ina ga a nan za mu yi birki. Abinda mun ka faɗa kadan mun ka da Allah ka ba mu ladansa, wanda mun kai kuskure Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara. Na'am.
Inda malam ke bayani cewa annan yaqbul an hadha al-tariq fa huwa aqall na farko ya bayani khalafa ghayra muta'ammid
Ban ji ba.
Amma daga barin wanda ke ban mutum ya fita milla ko addini.
Eh Eh.
Na farko da yake bayani man khalaqa ghayra muta'ammida ba da gangan ba. Yau mun duba cikin mu ba wannan. Shin akwai wanda za su samu irin wannan uzuri in duba yana karatu yayi yawa kan Facebook ya ce har yau shi bai san inda gaskiya yake ba, ko akwai exceptionality, maybe wasu mutane daban wanga ba zai yi?
A wannan ai wanda ke wannan sharhin ga, wanda ke wannan sharhin nan, Fawzanul Fawzan, ya malamin zamani ne ko? To abin da yake so ya nuna ne shine akwai wani shi yana ganin saboda rashin iliminsa yana ganin cewa abin da aka dora da shin nan shine alkhairin, kuma bai da wani mummunar manufa ga wannan abin, shi alkhairi yake nufi kuma alkhairin aka nuna mishi kuma yake yi. To irin wannan mutum sai a dan daga masa kafa kaɗan, a nuna masa sannu a hankali, tunda yana da kyakkyawan zato. In kai masa bayani cikin sauƙi da limana, zai yi ya tashi kan wannan. Ai it's matter of convincing ko? In dai kai kan convincing shi, zai iya dawo wurinka cikin sauƙi. Amma akwai wani ya san wannan abin da yake yin ga ba gaskiya ba ne, kuma ganganci ne, saboda ko kuɗi yake so ko shugabanci ko jama'a yake so ya tara ko wani makamancin haka, shi yasa yana ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga wannan bata don ya samu jama'a. Wannan shine abin da malam ke nufi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.